Magana dai tana gab da zuwa ƙarshe, domin kuwa sojojin ƙasar Nijar sun kai Bazoum gaban alƙali, inda shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin ya ce in dai alƙali ya yanke hukuncin da bai mai ba, to shi kuma zai yanke wa Bazoum hukuncin kisa. Haka zalika ƙungiyar ECOWAS ta yi alƙawarin cewa in dai suka kashe Bazoum, to fa yaƙi ana nan za a gwabza shi. Domin kuwa ƙungiyar ECOWAS ta ce a shirye take tsaf domin ganin ta tarwatsa rayuwar duk wanda ya nemi ya tarwatsa rayuwar Bazoum. Yanzu dai masu sauraro, ku gyara zama domin jin cikakken wannan rahoto da muke ɗauke da shi, kuma ku ji yadda ta kasance a kotun. Amma mai sauraro, kafin nan dai kar dai a manta, idan wannan ɗin ya kasance shine shigowa ku ta farko wannan channel ɗin, da a daure a danna subscribe, sannan a yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada a manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Shugaban sojojin ƙasar Nijar, wato Janar Abdulrahman Tiyani, ya je kotu inda ya tura sojoji da suka yi Bazoum gaban kotu domin a yanke masa hukunci game da cin amanar ƙasa da ya yi. Sai dai kuma abin da mutane suke ta tambaya shine wani irin cin amanar ƙasa Bazoum ya yi. Shugaban sojojin dai a lokacin da alƙali yake yi masa wannan tambaya, an ji yana cewa Bazoum tun da ya hau mulki yau shekara 3 kenan bai kawo Nijar ci gaba ba. Hatta ruwan famfo a garuruwa da dama irin su Yamai duk babu. Haka zalika da akwai unguwanni da dama waɗanda duk babu wutan nefa. Ga unguwanni duk suna buƙatar gyara, tituna duk bai yi a Nijar ba. Haka zalika unguwanni duk suna buƙatar gyara. Wannan ita ce abin da shugaban ƙasar Nijar ɗin na yanzu, wato Janar Abdulrahman Tiyani, ya faɗa wa alƙali. Sai dai kuma an tambayi Bazoum haka ne, Bazoum ya ƙaryata shi, inda Bazoum yake cewa duk zancen da ya yi wannan zance ne dai na ƙanzon kurege, domin kuwa a shirye nake tsaf domin ganin na ba da rayuwata a kan rayuwar Nijar. Kuma da ya ce ban yi unguwanni, ban gyara unguwanni ba, ban kai ruwan famfo ba, ban bar unguwa da nefa ba, wannan ma dai duk zance ne na ƙanzon kurege. Bazoum ya ce duk zancen da ya yi duk ƙarya yake yi, domin kuwa idan za a tambayi 'yan Nijar su ne dai kaɗai za su iya faɗar gaskiya. Inda alƙali ya ce zai yanke hukunci yanzu ko kuma zai bari ne zai ɗaga shari'a nan da sati ɗaya. Alamu dai sun gama nuni akan inda alƙali ya ɗaga shari'a nan da sati ɗaya, to kan sati ɗayan nan shugaban sojojin ƙasar Nijar zai iya kashe Bazoum. Kuma idan yanke hukunci yanzu ya ce ba zai ba wa Bazoum gaskiya ba, to a nan ma fa zai iya kashe shugaban ƙasar Nijar ɗin, ya ce zai kashe Bazoum. Har yanzu dai alƙali yana nan a tsilla-tsilla, inda yake tunanin ya ba wa Bazoum gaskiya ko kuma ya ba wa shugaban ƙasar Nijar ɗin gaskiya. Sai dai kuma shugaban ƙungiyar hukumar ECOWAS, wato Mr. Bola Ahmed Tinubu, ya shiga wannan al'amari, inda yake cewa kawai alƙali yanke hukunci, duk mai gaskiya a bashi gaskiyarsa. Inda shugaban ƙasar Najeriya kuma jagoran ƙungiyar ECOWAS yake cewa inda zai iya to ya cutar da Bazoum, shi kuma shugaban ƙasar Najeriya ya ce to fa sai ya tarwatsa rayuwar wannan soja. Wannan sanarwa dai ta fito ne daga bakin shugaban ƙasar Najeriya kuma jagoran ƙungiyar ECOWAS, wato kundai Mr. Bola Ahmed Tinubu. A gefe kuma ƙasar Faransa da ƙasar Rasha sun ce a shirye suke tsaf domin ganin sun tarwatsa rayuwar sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar. Wannan ita ce sanarwar da shugaban sojojin ƙasar Faransa da shugaban ƙasar Rasha suka yi a lokacin da suke tattaunawa a jiya. Masu sauraro, kun ji dai sahihan labaran da muke ɗauke da su akan wannan al'amari da yake afkuwa. Kar dai a manta a daure a danna subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, sannan kada a manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya.